Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Uwani 'yar ƙashin gwiwa. Kashi na 10. Tas tas Jafar ya wanke wa Uwani wasu tagwayen mari biyu a fuska. Cikin ɓacin rai ya furta, "Uban wa ya ce ki fita? Baki da hankali zaki fita da waɗannan kayan?" Ganin yadda Jafar ya hargitse mata lokaci ɗaya ya sa nan take jikin ta ya fara karkarwa. Ya rufe ta da fada tamkar zai rufe ta da duka. Daga ƙarshe ya faɗa toilet ya bar ta nan zaune. Bai jima bai fito, wanda har lokacin ransa ɓace yake, ya furta, "Ki shiga ki wanka, za mu wuce gida yanzu." Zani Uwani ta ɗauka ta faɗa ban ɗaki kafin ta fito har Jafar ya gama shiryawa. Gefe da gefen fuskar Uwani har ya ɗan kumbura, don har lokacin bata daina hawaye ba. Anan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Jafar na zaune a gefen gado ya hango Uwani ta fito, don ita ta manta ko hula ma bata saka ba. A razana yake binta da kallo baki sake. Ganin irin kallon da Jafar yake binta da shi yasa Uwani ta sha jinin jikinta. Tana sake tunkaro shi Jafar ya zabura a guje ya nufi ƙofa yana faɗin, "Wai Allah, jama'a ku taimaka mini, sun biyo ni nan ma." Da yake ya manta ya datsa ƙofar, haka yayi ta murɗawa take buɗewa. Cikin rashin fahimta Uwani ta ɗan waiga ta ce, "Waya Jafar, me yake faruwa ne?" Laƙwas Jafar ya zauna a ƙasa kamar mutum mutumi yana ƙara mata kallo. Tamkar ya ga sabuwar halitta. Uwani ta shiga goge kanta da towel ko a jikinta ta ce, "Malam, ka fita, zan shirya." Har lokacin Jafar mamakin Uwani yake. Sai shiga tariyo abin da ya dinga faruwa a cikin dare. Uwani ta fahimci sarai inda Jafar ya dosa, ta fito da kayan da za ta saka ta sake furta, "Don Allah ka fita, zan shirya." "Uwani, ina gashinki?" Cikin halin koyon kula ta ce, "Dada ta aske min turan nan." Miƙewa ya tako gabanta sannan ya furta, "Wato ashe iskanci ne yasa kika dinga tsorata ni ko? Wallahi zaki shiga hannuna, da ni kike zancen." Take dariyar da Uwa nake gimtsewa ta sabace mata. Jafar ya saki wani malalacin murmushin mugunta yana ayyana irin azabar da zai yi mata cikin ruwan sanyi ba tare da Daɗi ya gane ba. Daga haka Jafar ya fice daga ɗakin. Uwani ta saka kayanta sannan ta haɗa ragowar kayanta da ke warwatse ta saka a jaka. Ba su ɗauki lokaci ba suka shirya suka fito. Jafar ya ƙarasa gaban ma'aikatan da ke reception ya biya duk abin da suka kashe. Sannan ya musu sallama suka fita, da yake akwai manajan wurin da shi aka kai Alhaji can police station. Domin a cewar manajan, Alhaji na ƙarƙashin kulawarsu ne, dole ne su san halin da yake ciki. Lokacin da su Uwani suka ƙarasa gida, Mami ta rako ƙawarta Hajiya Binta a bakin gate. Ganin su Uwani ya sa Mami ta turus tana faɗin, "Ya aka Jafar?" Jafar ya ɗan sosa kai sannan ya gaida Hajiya Binta da ke kallonsa da kallon tuhuma. "Ƙawata, wai kar da raɗin raɗin da nake ci akan auren Jafar haka ne?" Hajiya Binta ta tambaya tana satar kallon Uwani. Ras gaban Mami ya faɗi. Ta ɗan basar tana ƙirƙiro murmushin yaƙe ta ce, "Haba Hajiya, haba Hajiya Binta, kina ganin akwai yarinyar da Jafar zai aura a duniyar nan bayan Safina? Ai mai aiki ce ya taho mini da ita daga Lagos. A bakin gada take kwana, shine ta roƙe shi kan Allah Annabi wai ta dinga masa aiki. Da ya sanar da ni nace idan zai taho ya kawo mini ita. Kin san ɗa na kowa ne ƙawata." Cikin gamsuwa Hajiya Binta ta bi Uwani da wulaƙantaccen kallo ta furta, "Banda taɓarɓarewar zamani, yanzu wannan yarinya har ta isa kwanan gada? Allah ya sauke dai." Mami ta furta, "Amin dai, yau yaran da maza ke ba su 500 suna sa su a ɗaki, ina zaki mamaki." Kalaman Mami da ƙarshe da ta jefi Uwani da su ba ƙaramin zafi suka yi masa ba, don haka ko sallama bai Hajiya Binta bai wuce. Ita kanta Uwani kusan daskarewa ta a wurin jin irin munanan kalaman da Mami ta jefe ta da shi. Tunanin da ta zarfafa ciki ne ya sa Jafar ya wuce ba tare da ta sani ba. A ɗan tsawace Mami ta ce, "Tsayawar me kike a gabanmu ne haka?" Babu yadda ta iya haka Uwani ta ja jiki ya sanye ta wuce ciki. Kai tsaye sashin su ta shiga, idanunta cike da ƙwalla. Sanin Daɗi baya gidan ya sa Mami kai tsaye ta wuce sashin su Jafar. A falo ta same su duka, ta dubi Jafar ta ce, "Wai fasa tafiyar kai ne Jafar?" Bai ɗago ya kalli ta bai furta, "Eh Mami." Jimtai tana nazartarsa ta furta, "To haka zaka zauna ana tsorata ka har a sabota mini kai?" Jafar ya furta, "Ai na biya ta Islamic Center na karɓo magani, kuma ya ce mini za a dace insha Allah." Jafar shi kansa ya yi mamakin yadda ya tsara wa Mami wannan jawabin. Mami ta wurga wani mugun kallo ta ce, "Wuce mu je, akwai aikin da zaki mini." Babu musu Uwani ta bi bayan Mami. Jafar ya kwanta akan doguwar kujera. Haka kawai ya je na kewar Safina, don haka ya zaro waya ya kira ta suka fara hira. Mami na shiga sashen su ta haɗo wa Uwani wanki, duk da a lokacin magariba ta kawo kai. Bayan gida ta zuba mata wankin da yadda ko da an yi arashi Daɗi ya dawo ba zai ganta ba, barantana ya mata faɗa. Kuma dama ta san baya gari, don haka za ta ci karanta babu babbaka akan Uwanin.
Cikin wankin da mami ta haɗo Uwani har da labulaye da zannuwan gado. Tun Uwani na wankin cikin daɗin rai har ta fara galabaita, tunda ko a wurin Dada ba ita take wankin kayanta ba. Lokacin da aka kira sallar magariba, Uwani wucewa ta yi sashinta don ta gabatar da sallah. Tafiyar ta babu jimawa mami ta zagaya ta ga wurin wayan, sai tsararrun kayan da ta shanya ga waɗansu na a cikin ruwa. Uwani na zaune tana zaman tahiya, Jafar ya shirya yana zaune yana kallon ta. A yadda ya lura da Uwani, duk hatsabibanci da ƙiriniyarta ba ta wasa da sallah ko kaɗan. Hakan ba ƙaramin burge shi abin yi ba. Yana nan zaune mami ta shigo, ko shi bata yi magana ba ta rufe Uwani da duka. Ganin dukan da take Uwani ba zai ƙare ba yasa Jafar ya yi saurin shan gabanta. Lafiya ko mami, me ta miki haka? Jafar ya furta hankali a tashi. Lalle Jafar, wannan abar har kake tarewa? Mami ta faɗa tana sauke numfashi. Banda kuka babu abin da Uwani take yi. Ga gefen bakinta ya fashe, jini na ɗiga saboda yadda ta galabaita kukan da take ko fita baya yi. Mami ta sake zuba mata rankwashi aka tana shirin yin magana Jafar ya ce, Mami, wai me ta miki ne? Wanki na saka ta, amma dan iskanci za ta zube mini ta zo ta saka miji a gaba? Idan uwarki ce ta saka ki zaki aje mata? Mami ta yi maganar tana dungurin Uwani. Cikin kuka Uwani ta ce,
Sallah aka kira shi ne fa na zo na yi.
Da sauri mami ta sake doke Uwani, nan take bakinta ya sake fashewa. Haba mami, ina ce Haladu ne yake yin wanki kuma sallah fa ta zo ta yi. Tas mami ta ɗauke Jafar da mari. Bata tanka masa ba ta fege hijabin Uwani ta fara janta a ƙasa. Ba shiri Uwani ta miƙe ta bi mami. Saboda ɓacin rai tun basu gama fita ba, Jafar ya gegare su ya fice daga gidan zuciyarsa na suya. Iye, Allah Jafar, wasa mini ƙasa a ido za kai? Yaushe har ka san zafin mace? Wallahi dole kai ma na ɗauki mataki a kanka. Mami ta yi maganar a ɗan tsorace don ta yi tsammanin ko wuta za ta jefa Uwani, sai dai Jafar ya taya ta ba dai ya hana ta ba. A cikin duhu ga sauro haka Uwani ta wanke ragowar kayan da bata ƙarasa ba. Kanta banda ciwo babu abin da yake. Bayan ta gama ne ta nufi sashen mami har ƙasa ta zube ta farta. Na gama wankin. Aya masa mami ta dube ta tana shirin sallamar ta. Shukur ta shiga ɗakin tana taunar cingam ta ce, Ke, zan saka ki aiki yanzu saura ki mini hauka. Uwani ta ɗaga kai a galabaice ta amsa wa Shukura. Auta da ke zaune a gefe duk sai ta ji babu daɗi. Tana son ta yi magana amma tana tsoron faɗan mami. Kina ji Shukura ne miki magana ba za ki iya amsawa ba? Mami ta yi magana tana haurin Uwani. Sai da ta goge ƙwallon idonta sannan ta rarrafa gaban Shukura ta tsugunna. Ga Salim na ya faka motarsa a cikin gate. Za ki je ki wanke masa kuma wallahi idan bata wanku ba sai kin saki. Da sauri Auta ta furta, Anti Shukura wankin mota fa. Shukura ta sake shan kunu ta ce, waya ne da shi zai kai wankin mota. Ya ce ba zai samu zuwa yau ba. So don haka na ce yayo gida a wanke masa saboda ina son magana da shi. Cikin tausaya Auta ta ce to shikenan zan taya ki Uwani. Waye gai ciki? Uwar iyayi da kankan ba? Mami ta katsa Auta. Shukura ce ta yi gaba Uwani ta bayanta a lokacin zazzaɓi har ya fara rufe ta. Lokacin da suka ƙarasa Salim na cikin mota. Da ya hango su ne ya fito yana sakarwa Shukura murmushi. Ya welcome dear. Shukura ta furta tana fari da idanuwa. Babe, anya zan iya jiran sati 3 nan masu zuwa kuwa? Kin ga yadda kika ƙara kyau? Salim ya furta cikin shauƙin soyayya. Shukura ko ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Cikin kisa ta ce, Well, mu je mu zauna. Ga ya ɗakin mami za ta wanke maka mota. Za ta iya ko baby? Na ga mata ba sa wanke mota. Salim ya faɗa yana bin Uwani da ke rakaɓe a gefe kallo. Shukura ta dubi Uwani ya tsawace ta ce, Ke, baki iya gaisuwa ba ne? Jikin Uwani na rawa ta tsuguna ta gaishe da Salim. Sannan Shukura ta ɗan yi murmushi ta furta. Ai in gaya maka daga motar Daddy har ta ya Jafar ita take wankewa zaka sha mamaki. Shukura da Salim suka wuce wurin wasu fararen kujeru. Daga wurin da suke zaune suna iya hango Uwani da duk abin da take yi. Sai da ta goge ƙwallon idonta sannan ta ɗauki bokiti ta fara ɗebo ruwa. Da yake wurin ɗiban ruwan yana da ɗan nisa da wurin wankin motar, a galabaice ta fara wankin motar har ta gama. Gaban Shukura Uwani ta je ta tsaya ta ce, Na gama wankewa. Shukura ta bi ta da harara sannan ta ce matso nan. Ba musu Uwani ta matsa gaban Shukura. Da ƙarfin tsiya ta fusko Uwani har sai da ta bugu da ɗan ƙaramin tebul ɗin da ke gabansu ta ce, Don ubanki, ke baki da ladabi, ba za ki iya tsugunnawa ba ne? Shukura ta ƙarasa maganar tana zuba Uwani rankwashi. Haba babe, da kin ƙyale ta, kin san irin yaran na fa ba wani tarbiyya suke samu ba. So don sun yi haka ba zan iya mamaki ba. Salim ya faɗa a ɗan kyamace yana duban Uwani da ta gama jiƙewa da ruwa sharkaf. Dala tashi ki bani wuri, kina tafi da baki kamar na zunubi. Dariya sosai Salim ya yi jin abin da Shukura ta faɗa ya furta. Wai yaushe kika koyi masifa ne love? Haba, ka rabu da ni, na tsani yarinyar nan wallahi.
Uwani na laɓe ta bayan fulawoyin da ke zagaye da harabar gidan. Takaici ya mamaye zuciyarta. Wani tunani ne ya faɗo mata, don haka da sauri ta zagaya can bayan gidan, ta ɗebo irin manyan bokitan fentin nan guda biyu waɗanda ta gama wanki da su. Sai da ta yagi wata igiya ta haɗa hannunsu ta ɗaure. Sannan ta saki murmushin mugunta. Cikin sanda ta fara tafiya ta cikin fulawoyi. A daidai bayan su Shukura ta tsaya ta yi, an ta ji Salim yana faɗin, "Haba ke dai malab ba kya mantuwa wannan ba mahaukacin. Shammata ta kawai, amma yadda nake ƙaunar ki akwai abin da zanga zai cutar da ke na gudu ban taimaki rayuwarki ba. Ke ce fa rayuwata. Ke ni fa idan zaki rayu da farin ciki zan iya sadaukar da komai, ciki kuwa har da numfashin da nake zuƙa." Shukura ta rangwaɗa kai cikin farin ciki tana shirin bashi amsa. Uwani ta saki murmushi duk da zazzaɓin da ke jikinta. Sai da ta daidaita saitin kansu sannan ta ɗaga bokitin fentin hannunta ta kifa musu a kansu, ta saka iya ƙarfinta ta danne saman da yadda ba za su iya fusgewa ba. Salim da abin ya haɗe masa biyu, ga zafin hula ga na bokiti, ya ware murya cikin ihu yake furta, "Wayyo Allah na, wuya na, wayyo kaina, Dubi kana ina?" Shukura ta faɗa da mauce. Daga Salim har ita sai ɗaga hannuwa suke cikin neman taimako. Sai da Uwani ta ga sun fara galabaita sannan ta fisgo hannun bokitin ta baya, da yake kafafuwansu na ƙasan tebul ɗin da ke gabansu. Faɗuwar da za su yi ta baya da suka taho da tebul ɗin na kafafuwansu. Uwani na ganin za su kai ƙasa ta yi saurin matsawa a guje, sai ji kake rugugum kacakar, kofuna da ruwan jarkar duka sun watso kansu. Ga bokiti ya sarƙafe su, ga kuma kafafuwansu sarƙafe a cikin tebul. Uwani ta laɓe a cikin sirkoki tana dariya ƙasa-ƙasa, don duk kwakwar mutum ba zai gano da mutum ɓoye a wurin ba. Da ƙyar Salim ya samu ya zaro ƙafarsa daga cikin tebul, ya tashi zai zuba a guje. Uwani da ke laɓe ta sake fisgo shi da yake igiyar tana hannunta. Da ƙyar Salim ya koma ya faɗi, a hankali tashi yake faɗin, "Jama'a taimaka mana, wallahi jana ake yi." Shukura ce ta yunƙura ta tashi a guje saboda tashin hankali, ko yunƙurin cire bokitin a bayanta ba ta yi ba. Ita da Salim suka zube a guje. A daidai wannan lokacin Jafar ya shigo harabar gidan. To sai ya ɗan ja baya da ya fara ganin ƙafafuwan mace da namiji suna tafe da bokiti a kai. Da yake ba sa ganin gabansu, yana ganin sun tunkaro shi ya zube takalmansa, shi ma ya shige a guje yana ihun, "Wayo Allah! Lado kana ina?" Jin ihu Jafar ya sake ruɗe su Salim. A wannan lokacin Lado ya zagayo da buta a hannu, shi ma turuse yana kallon ikon Allah. Da ƙyar Salim ya samu ya cire bokitin kansa, hular ta faɗi can gefe. Dama takalminsa na cikin ƙasan tebul ya jima da fita. Iya ƙarfinsa ya tattara ya fita a guje yana faɗin, "Jama'a ku duba mini kaina idan yana gangar jikina." Sai a lokacin Lado ya gane shi, ya bi bayansa yana faɗin, "Alhaji ka bar motarka." Lado na ƙarasawa bakin gate ko ƙurar Salim bai gani ba, sai agogonsa da links ɗin hannun rigarsa da suka zube a wurin. A sanye Lado ya ɗebo agogo da links ɗin ya dawo cikin gidan. Sai dai yana shiga ya ga wutar haraba wajen ta ɗauke, ga kuma ƙarar duka da ake wa Shukura. Zuwa can kuma ya ji an wurgi da bokita an zuba cikin gida a guje. Gudun kada abin da ya same su ya same shi, shi ma ya zo kansa ya sa Lado ya shige ɗakinsa ya danno ƙofa ya rufe, don shi kansa bai manta abin da aka yi masa a tsakar dare ba. Da gudu Uwani ta bi bayan Shukura tana gurnani tana zuba mata igiyar a baya, har Shukura ta fara kama kafar bene. Uwani bata daina dukanta ba. Tana hawa sai ga Shukura na rarrafe tana kuka saboda tashin hankali. Sai da ta ga Shukura ta shige sannan Uwani ta yi saurin ɗebo bakitan ta mayar da su wurin da suke. Ta je ta ɗaga tebul ɗin ta mayar da ruwan jarkokin kai, sannan ta koma ta kunna kwan fitila haraba wurin ta wuce sashen su. A lokacin da ta shiga sashen ta shiru babu motsin Jafar. Ta zube a kan kujera kanta na matsanancin ciwo kamar zai tsage gida biyu. Uwar ɗakin da ta wuce don ta sauya kayan jikinta saboda rawar ɗarin da take yi. Durowa kayanta ta buɗe tana shirin miƙa hannu ta ido biyu da Jafar tsuguna a ciki. Uwani ta basar kamar bata gan shi ba, kamar kuma bata san abin da ya faru ba, ta ce, "Kai kuma ya Jafar, menene haka?" Jafar ya fara wuri-wuri sannan ya ce, "Wai Uwani ke ce kika zama biyu? Ko ya aka ne?" Jafar ya wurga mata tambaya. "Wai me kamar yadda ni ne ya Jafar? Ni fa yanzu na gama yi wa saurayin Shukura wankin mota, ba na gama yi wa mami wanki." Cikin sauri ya katse ta, "Wankin me? Kika wanke wa Salim mota? To su waye na gani da bokiti a kansu suna ihu?" Uwani ta ware hannuwa ta ce, "Ni kan ban sani ba. Kila dai mutanen gidan ne suke son buɗe maka ido." Jafar ya faƙar yana nazari. Abu ɗaya ne ya fi tsaye masa a rai. Wai Uwani ce ta wanke wa Salim mota a fili ta ji ya furta. Dole sai na ɗauki mataki a kanta. Uwani ta yi saurin tambayar sa wace ce? A cire zuciya sauke hankali ya furta, "Babu komai."
Saboda tsabar gajiya, Uwani na sauya kaya ta ɗaura alwala, isha'i ta gabatar da sallah. A nan kan da duma bacci ya awon gaba da ita. A yadda ya ga tana sauke numfashi sama sama, ba ƙaramin tausayi ta bashi ba. Ya ƙarasa ya cire mata hijabin, ya ji jikinta ya ɗauki zafi zau. Cikin jakarsa ya duba ya ɗauko paracetamol. Ya jima yana tashin ta sannan ta tashi ya bata magani. Duk yadda ya da ita da ta sha ta ƙi, kuma ta ƙi cin abinci. Ya rabu da ita ya haye gado ya kwanta. Ita ku Shukura da rarrafe ta ƙarasa falon Mami. Babu ɗan kwali, balantana mayafi ko takalmi. A razana Mami ta fara tambayar Shukura, "Ke Shukura, lafiyar ki kuwa?" "Mami, ki ɓoye ni, bokiti ne. Wallahi bokiti ne dan nemi ni da Salim." Da mamaki Mami ta ce, "Kamar ya bokiti ne, Shukura? Shi bokiti mutum ne da zai iya motsi har ya danne ku? Wai ma ina ɗan kwalinki?" Shukura fuskar da ta gama jagulewa da makeup da hawaye ta zayyane Mami duk abin da ya faru. Cikin damuwa Mami ta ce, "Ni fa wallahi ina zargin yarinyar nan tana da aljanu. Mu ne tun da muka tare, babu wani abin tashin hankali da muka taɓa gani, amma tun ranar da yarinyar ta zo gidan nan, masifar yau daban ta gobe daban, yanzu bala'in har ya kai kina hira ke da Salim a razana ku, gaskiya dole a san abin yi." Daga haka Mami ta shiga lallashin Shukura, da ƙyar a daren nan Shukura ta yarda ta kwana a ɗakin su. Da yake Daɗi ba a gidan ya kwana ba, ya sa asubar fara Shukura ta koma ɗakin Mami, bayan ta sallar asuba ta koma ta kwanta. Washe gari tun bayan sallar asuba Uwani da Jafar sun koma bacci suka ji bugun ƙofa. Jafar ne je buɗe da mamaki mai buga musu ƙofa da farar safiya haka. Karo ya kusa da Mami a ɗan da barbarce ce, "Mami, ke ce tun yanzu?" Mami ta ƙare masa kallo ta ce, "Eh, ni ce. Ina Uwani take?" Jafar ya ɗan so saka ya ce, "Tana ciki, bacci take yi." "Ciki? Ina? Uwar ɗaki?" Jafar ya gyaɗa kai. Cikin sauri Mami ta ce, "To kai kuma ina ka kwanta?" A ɗan kunyace Jafar ya ce, "Ni ma a ciki na kwanta." La ilaha illallahu. Jafar, tun ba a je ko ina ba? Salatu Mami ya katse shi. A ɗan da barbarce ce, "Am ai ita a ƙasa take kwana, ni nake kwana akan gadon." A fili Mami ta sauke ajiyar zuciya tana murmushi ta wuce cikin ɗakin. Yadda Jafar ya faɗa mata haka abin yake. Bacci Uwani take sosai a ƙasa saboda gajiya. Mami ta ɗauki ruwan jarkar da ke kan madubin ta sheƙa mata. A zabar ta tashi tana wage-wage, Mami ta taɓa baki ta ce, "Ki zo ki wuce kicin. Za ki taya in na haɗa breakfast. Kin wani saki baki kina bacci, a duk gidan nan babu bawanki da zai dafa miki ki dinga ci." Jafar kamar ya magana sai kuma ya shiru, tunda yake bai taɓa samun saɓani da mahaifiyarsa ba ta har ta mare shi. Don haka ya kawar da kai har Uwani da Mami suka fice daga ɗakin. Suna tafe banda masifa babu abin da take mata, kai tsaye kicin suka wuce. A lokacin Inna har ta fara haɗa kayan breakfast, tana shiga Mami ta dube Inna ta farta. "Inna, daga yau Uwani za ta dinga zuwa ta ringa taya ki haɗa kayan breakfast." Inna ta washe baki cikin jin daɗi ta ce, "Allah ya taimaki Hajiya, ina matuƙar godiya." Uwani da har lokacin bacci bai gama sakinta ba, ta fara murza ido, bata yi auna ba sai jin rankwashin Mami ta kanta ta furta. "Kin ga dai ta hanyar da na biyo da ke, wallahi kika kuskura kika bi ta ƙofar ciki daidai da rana ɗaya kika haɗa ni da daɗin yara sai ranki ya mummunan ɓaci." Cikin damuwa Uwani ta amsa mata. Mami har za ta fita ta juyo ta ce, "Idan kuma kin gama ki same ni a falo." Mami na fita Uwani ta jingina kai da bango. Lokaci ɗaya hawa ya fara zararo mata. "Yarinya, a wannan lokacin kuka ba naki ba ne. Shi wannan aikin da kika ga Hajiya ta kawo ki mu dinga yi gata ne take miki. Saboda duk macen da bata iya girki ba wallahi ta faɗo a wurin miji. Ki ci gaba da haƙuri, wata rana sai labari." Ina ta yi maganar ƙasa-ƙasa. Kukan da Uwani take ya tsagaita. Jin kalaman ya sa ta tsaida kukan. Ya sa ta furtawa Inna cewar, "Wallahi ni kam na gaji Inna. Gara na koma wurin Dada, ni ban saba da wannan wahalar ba." Sai da Inna ta leƙa bakin ƙofa sannan ta sake ƙasa da murya ta ce, "Ita dama rayuwa aure ai takan zo wa bawa da al'amura mabambanta. Ni ma ki ɗauke ni tamkar kakarki, duk abin da yake damun ki ki dinga samu na a fakaice kina gaya mini. Amma kada ki bari kowa ya fahimci haka don gudun mu samu matsala ni da ki." Wani ta ji daɗin yadda Inna ta amshe ta hannu biyu, don haka ta share hawayenta ta fara taya ta duk abin da ya dace. A cikin aikin da suke ne Inna ta fahimci sam Uwani bata iya girki ba, hatta aikin ma wani abin sai ta koya mata. Sai kusan 9 saura sannan suka kammala komai, don har wanke-wanke babu abin da basu gama ba. Uwani ce ta bayyana dining tana ganin yadda take yin komai. Lokaci ɗaya Uwani ta nemi duk kuncin da take ciki ta rasa. Suna gab da barin kicin ɗin ne Mami ta dawo tana bin Uwani da harara. Ta dubo Inna ta ce, "Inna, kun ƙarasa aikin? To ki ɗebo mata gero kwano ɗaya ta surfa, saboda furar daka nake sha'awa." A sanye Inna ta amsa, Mami ta wuce ta buɗe tukwanen wurin. Ganin abincin da Inna ta rage kusan na mutum biyu ne ya sa Mami ta furta.
An kai wa Lado abincinsa ne? Da sauri Inna ta amsa. Mami ta sake haɗa fuska ta ce, wannan abincin ai yayi miki yawa Inna. Zuba mini a wancan filet ɗin. Dama ni da Uwani na rage mana. Mami ta yi saurin katse Inna. Uwani idan ta gama za su rage mata abincinta a wurinmu. Inna babu yadda ta iya, haka ta ɗauki filet ta zuzzuba kamar yadda Mami ta buƙata. Kusan shekarar su 8 tana yi wa Mami aiki, bata taɓa ganin ta yi mata iyaka da abinci ba sai yau. A ranta ta jinjina ƙarfin ƙiyayya da take yi wa Uwani. Uwani tana kuka haka ta karɓi geron ta nufa harabar gidan tana dakawa. Tun ba a je ko ina ba hannunta ya fara kanta a turmin dakan ba shi da girman kirki, don surfan ma sai da ta raba shi gida huɗu sannan ta koma ta fara daka shi. Wanda tun Uwani na cikin inuwa har rana ta same ta, don 12 rana ta ya lokacin. Tana nan tana daka su Shukura suka fito cikin shirin su gwanin burgewa. Auta ce ta ƙarasa wurinta da sauri ta ce, Uwani me kike haka ne? Uwani ta share hawayenta. Tausayin Uwani ya kama Auta. A sanye ta ce, ki haƙuri Uwani, insha Allah mami za ta gane abin da take miki ba ta kyautawa. Unguwa za mu yanzu, wallahi da na taya ki. Uwani ta kiɗa mata kai sannan ta wuce wurin su Shukura da har sun fita bakin gate. Fitar su Shukura ba jimawa ita ma Inna ta zo ta yi wa Uwani sallamar za ta je kasuwar Garu. Mami ta aike ta yin cefane. Ita kanta Inna ta so ta yi Uwani, sai dai tana tsoron kar ta je ta yi abin da za ta bar aikinta, dan da kuɗin albashin da take sa mana rufin asiri. To masu sauraro, bara mu dakata a nan kafin mu damu ɗora daga inda muka tsaya da yardar Allah. Bisalam.